Malam, idan mace za ta yi kyauta da abin da ta mallaka, dole ne sai ta sanar da mijinta ko kuma za ta iya
To, kyauta hawa hawa ce.
Na.
Akwai ƙaramar kyauta wanda ba abu ne da ya kai ya kawo ba. Wata bakuwa ta zo, za ta ɗau ɗan ƙaramin turare ta bata, za ta ɗau ɗan kuɗin mota a aljihunta ta bata. Wannan ba buƙatar sai ta sanar da mijinta. Amma idan ya zama abu ne babba, to wannan lallai ta shawarci mijinta. Misali, za ta siya wani babur ta bashi, za ta ɗau mota ta ba wani misali, ko kuma a matsayinta na talaka, za ta ɗau kaman gado, za ta siya wata gado misali da za ta ɗauka ta bata, in dai matsakaiciyar hali, mai matsakaicin hali ce. In dai muhimmiya ce a matsayinta, wannan abin muhimmi ne, za a ɗauke shi da daraja a matsayinta in ta yi kyauta da shi. To wannan yana da kyau ta sanar da mijinta, saboda wata da ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda za a aure ta a kan silifa biyu. To manzo Allah ya ce: "A tardina bi nafsiki wa maliki bi na'alaini?" Kan yadda ki ba da kanki da dukiyarki akan silifa biyu? Ma'ana ba da kanki a wajen aure a matsayin sadaki. Bi maliki da ya ce, bi nafsiki wa maliki, dukiyarki. Malamai suka ce a nan ba wai za ta zai dukiyarta ta zama tasa ba ne. A'a, saboda in za ta yi tasarrufi babba, to ba za ta yi ba sai da shawartarsa. Saboda matsala ta mace na rauni, na zuzzurfan tunani, na rauni, na kaza, to wannan shine abin da manzo Allah yake nufi bi maliki, cewa a nan sai ta sanar da shi. Kai, ko siya za ta yi ma, in dai abu ne muhimmi, to yana da kyau ta shawarce shi, saboda irin yadda yake da matsayi a gurinta da kuma hango mata abin da zai zama mai amfani da mara amfani. To da haka a nan ƙaramar kyauta ba wani abu, za ta yi kyautarta. Amma in ta zama muhimmiya ne wanda a matsayinta in ta yi wannan za a ce kai, ta yi wata babbar kyauta, to wannan ya ta shawarci mijinta.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.